Allah mai aikata abin da ya ga dama. Ya umarci bayan shi da su rinka tuba, su istighfari da yawa zuwa gare shi. Ya tsoratar da bayansa ranar kiyama, ranar sakamako. Ya wajabta wa kansa jin ƙai da tausayi da rahama. Ya ce wanda ya aikata mummunan aiki a cikin ku da kuskure sai ya tuba daga baya sai ya gyara aikinsa, to shi Allah mai gafara ne mai kuma jin ƙai da tausayi ne. Duk girman zunubin mutum, duk laifin mutum, idan ya yi laifi in ya tuba zuwa ga Allah, duk aibin da yake da shi Allah zai yafe masa. Ina shaida babu abu mutuwa da cancanta dacewa sai Allah shi shi kadai, shine majibincin al'amarin mu kuma shine abun godewa. Kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi da iyalansa da wanda suka bi shi da kyautata har zuwa ran tashi alƙiyama. Ya koyan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakaninku, ku ji tsoron Allah, ku gyara ayyukanku tsakaninku da Allah, ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Ku sani cewa mu mutane muna cikin tsananin buƙatar komawa zuwa ga Allah ta hanyar tuba da istighfari. Mu koma zuwa ga littafin Allah, mu ji me Allah ya ce akan mu tuba. Malamai suna cewa tuba ita ce farkon masauki na bayan Allah na ƙwarai da ake ce da su salikin, kuma shine ainihin wato wani muƙami na masu neman yardar Allah. Tuba wajibi ne da gaggawa, istighfari da tuba wajibi ne da gaggawa, ba a jinkiri, dan ba wanda ya san zai kai anjima ko zai kai gobe. Idan mutum ya yi tuba ba duka ba, ya tuba ga wani ɓangaren zunubin shi, sauran zunubin kuma bai yafe ba, bai tuba ba, to fa Allah bai zai yafe masa ba, zai yafe masa ne iya abin da ya tuba. Sauran da ya bari kuma zai ci gaba da sabon Allah, to kuma Allah nan yana nan yana kallon shi. Ku tuba zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah ya ku bayi. Imam Junaid ibn Muhammad al-Baghdadi, Allah masa rahama, yana cewa tuba tana da ma'ana guda uku. Na farko, yin nadama. Nadama shine da na sani, me yasa na aikata kaza, da na sani da ban yi kaza ba. Dole ne in mutum zai tuba sai ya ji a ransa cewa da ya sani da bai aikata wannan abun ba. Abu na biyu, mutum ya yi niyyar ba zai daɗa komawa kan wannan laifi ba. Lalle in ka tuba ka ji a ranka ba za ka maimaita wannan laifin ba. Abu na uku, idan akwai hakki na mutane to ka maza ka yi ƙoƙarin mayar musu, shine tuba. Kuɗi ne, kaya ne, amana ce, ba za ka zo ka ɗaga hannu kawai ka ce ka tuba zuwa ga Allah ba kawai, sai ka ɗauki wannan abun ka mayar. Wanda ya ci kuɗin mutane, wanda ya shiga hakkin mutane, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar aikin gwamnati, ko riƙe wani ofishi na gwamnati, ya riƙe dukiyar mutane ya handame ta, wai sai daga baya zo ya ɗaga hannu ya ce astaghfirullah ya tuba, Allah bai zai karɓa ba, sai ya mayar. Shine raddul mazalim. Duk wanda ya riƙe kayan wani sai fa ya mayar. Zuwan umaranka akai akai, zuwanka aikin hajji akai akai, da sawa a sauke maka Qur'ani akai akai, wallahi ba zai yafe maka hakkin mutane da ka ci ba, sai ka mayar. Daka wannan ita ce tubar wanda ya ci wani hakkin wani sai ya mayar, ko kuma ka nemi su yafe maka, ka sanar ka ce a yafe maka. Allah ya yi umarni da ya yi istighfari a tuba a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya yabi masu tuba. Allah ya yi alƙawari ga masu tuba da istighfari cewa zai yafe musu kurakuransu, zai kankare musu. Sunnar tuba, sunnar istighfari shine mutum ya daina fa aikata abin da yake yi din. Idan ka daga hannu ka ce ka tuba akan laifi kaza, to a ga ka daina aikata wannan aikin, ba za ka yi al-israr ba, ba za ka miƙe ka ci gaba da yi ba. Kuma ana so a yawaita yi. Shi istighfari baya yawa, ai ta yi da yawa kullum kullum kullum. Ba wata rana da mutum zai ji cewa shi yanzu ba zai istighfari ba, zai tuba ba. A'a, kullum sai an tuba. Manzo Allah yana rantsuwa ya ce wallahi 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 a rana ɗaya na yin istighfari sama da sau 70.
Aksar min 70 marra. Wasu malamai suka ce in Balarabe ya ce 70, to yana nufin ƙure irge. Annabi yana rantsuwa yana nufin cewa yana kaman ka ce wallahi ina istighfari a rana so dubun dubata. To bai san adadin sau nawa yake istighfari ba shi annabi ba. Shi da Allah ya yafe masa, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya yafe masa, yana yin istighfari bila adadin. A wata riwaya ya ce sau 100. Qur'ani ya kwadaitar da mu ba ɗaya ba ba biyu ba da yawa akan muhimmancin mu tuba zuwa gare shi. Allah ayoyi suna nan da yawa Allah ya ta faɗa, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku tuba, Allah mai karɓan tuba ne. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurar rahima. Tuba ne. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka wuce gona da iri a kawo kanku, kar ku ɗauki tsammani akan rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafe zunubi duka. Wa inna rabbaka ladhu magfiratin lin-nasi ala zulmihim, lalle Ubangijinka mai gafara ne ga mutane akan zaluncin su da laifin da suka yi. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarkaka. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, yanzu mutane ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafararsa ba. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum, in kun tuba fa shine fa alkhairi gare ku. Thumma taba alaihim liyatubu, Allah ya yafe musu dan su koma gare shi. Wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Thumma tubu ilaihi, ku koma gare shi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku rabauta. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, banda wanda ya tuba yayi imani ya aikata aiki mai kyau, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanat, wadancan Allah zai canja munanan ayyukan su ya maida musu kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Fa amma man taba wa amana, wanda ya tuba yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, fa asa an yakuna minal muflihin, da sannu zai zama cikin ainihin masu rabauta. Alif hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafiriz zambi, Allah mai gafar zunubi, qabilit taubi, mai karɓan tuba. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, shine mai karɓan tuba daga bayinsa, wa ya'fu an sayyi'ati, kuma yana yin afu akan munana. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah, ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake ba za ku je ku dawo ku koma kan laifin da kuke aikatawa. Wannan fa duka ayoyi ne na Alƙur'ani, duk gaba ɗayan su magana suke akan Allah yana ta kwaɗaitarwa ku tuba, ku tuba, ku tuba. Amma mutum sai ya kasa yin istighfari, mutum ya kasa zama ya ta tuba zuwa ga laifin shi. Allah da ya ce mana mu ta tuba, mu ta tuba, ya san halin mu, muna da laifuffuka ne. Na sha gaya maka, wayarka kaɗai aka barka da ita, zunubin wayarka kawai ta ishe ka bala'i. Wallahi zunubin wayarka kaɗai ya ishe ka bala'i, ya ishe ka tashin hankali. Kai in ana huɗuba kana danna ya baka da juma'a. Ayoyin nan suna nuni ne akan Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai karɓan tuba ne. Ƙofa a buɗe take, ku tuba, ka tuba kafin ka ji ka a ƙabari, ka yi istighfari kafin lokacin da ba za ka samu daman yin istighfarin ba. Allah baya da niyyar ɗaukan fansa da yi wa mutane azaba kawai don ya ji daɗi. Allah rahimun ne, wadudun ne, ghafurun ne liman taba wa anaba. Mai gafara, mai jin ƙai, mai son mutane, mai yin afuwa ga wanda ya tuba ya koma gare shi. Don haka ku tuba, Allah zai karɓi tubanku. Imam Zunnun al-Masri ya ce tubar gama garin mutane shine su tuba daga laifi da zunubi da suke aikatawa. Akwai khassa, Mutanen da sun kai matsayin a ce keɓantattu ne, khassa, su kan waɗannan tubansu akan gafala ne da suka gafala daga zikirin Allah ba su yi ba, ba wai dan laifi ba. Mutumin da ya kai matsayin khawas, shi ba a tunanin ma wai ya je ya aikata wani zunubi irin yadda gama gamin mutane suke aikata. Shi ka san me zunubinsa, laifinsa? Dan sakaci, bai ambaci Allah ba a wani lokaci. To sai ya yi istighfari akan me yasa bai ambaci Allah ba a wani lokaci. Tuban annabawa su kuma shine ganin halittar Allah, kaun. In sun ga Allah ya yi kaza, ya halicci kaza, ya yi kaza, sai su yi ta tuba suna koma gare shi. Abin da ake nufi tuba shine an tuqbila alallahi bil kulliyya, gaba ɗayanka ka fuskanci Allah, shine ma'anar tuba. Dukanka ka koma ga Allah, kamar yanda da ka zo saba masa, a aratta anhu bil kulliyya. Lokacin da ka zo aikata zunubi, ai ka juya wa Allah baya ne, ai san zuciyarka ka bi kai ta aikata laifi da zunubinka, ka manta da Allah yana kallon ka, yana ganin ka, komun ƙarancin zunubin kuwa. To tunda ka bashi ka je ka aikata abin da baya so, to yanzu kuma sai ka bar wancan abin, sai ka koma gare shi gaba ɗaya. Shine an tuqbila ala Allah bil kulliyya, dukan ka gabaki ɗaya. Sahal ibn Abdullahi Tustari ya ce tuba ba ta yiwuwa, ma'anar tuba bai tabbata sai da nadama da barin aikin da ake yi da kuma canjawa daga harka motsi da ba a so, wani abin da za ka aikata wanda ba a so, ka dawo kana aikata abin da ake so. Wannan shine tuba. Allah ya nuna mana, ya koya wa baban mu Annabi Adam kalmomin da za mu tuba ta bakin shi. Shedan ne ya fara sa shi ya saba wa Allah. Wa asa Adamu rabbahu faghawa. Allah ya ce ya kai Adam da kai da matarka, wala taqraba hadhihi shajara, ga wata bishiya a gidan aljanna, kada ku kusance ta, in kun taba ta za ku zama cikin azzalumai wanda kuka saba wa Allah. Ina shedan ya zo ya musu wasuwasi, ya ɗauke su. Daman shedan shine maƙiyin mu ai. Wa waswasa lahum ash-shaytan, a wata ƙayar fadallahuma bi ghurur, ya ruɗe su shedan. Wa qala, ya ce ma nahakuma, ba wani dalili Allah ya ce kar ku ci wannan bishiya ba, dan kada ku zama masu mulki ko masu matsayi a wannan gida, kuma dan kar ku tabbata, so yake cire ku. Amma in kun ci wannan bishiya to ba za ku bar wannan ni'ima ba. Sai ya juya musu akasi. Annabi Adam ya ɗauki bishiya ya ci, daga nan kawai sai tsire shi ya bayyana gare shi, da suturarsa da komai. Shine malamai suke cewa duk wanda yake aikata zunubi da laifi to kamar yana yi wa kansa tsirara ne, ya buɗe al'aurarsa ne kawai a tsirara. Zunubi tsiraici ne. Shine da Annabi Adam babanmu ya aikata zunubi sai ya zama cikin tsirara. Shine maza maza ya ɗauki ganye, ya ɓalli ganye, sai ya sa a gabansa ya daura. Daga nan ne ɗan adam in yana yawo a tsirara sai ga yana ciran ganye yana ɗaurawa a ƙugunsa. Daga nan aka samu asali, aka samu tushe. Waye ya sa aka saba wa Allah? Shaiɗan. To wannan shaiɗan ɗin da ya gwagwarmaya da Annabi Adamu a gidan aljanna, ya sa Allah ya saukar da shi daga cikin ni'imar aljanna, ya sauko da shi wannan duniya mai matsala, mai wahala. Yana nan fa har yau, tsohon najadu kenan, har yau bai mutu ba, yana raye. Roƙa ya yi Allah ya jinkirta masa kar ya kashe shi, ya ce yana so a bashi har duniya ƙarshe, kuma ya yi alƙawari sai ya halakar da mutane. Ya ce banda bayinka keɓantattu zaɓaɓɓu. To in an ce a yi istighfari, to ana so a rinka tuba ne don ka zama cikin keɓantattu, katangantattu, wanda Allah ya musu kariya daga halakar shaiɗan. Shine ma'anar istighfari, shine ma'anar wato tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ya ku yan uwana musulmi, ku tuna da hadisin da manzo Allah yake faɗa, hadisin Muslim, hadisul qudusi: ya ku bayina, kuna yin laifi dare da rana, ni kuma ni ne mai yafe zunubi gaba ɗaya, ku nemi gafarata, ku nemi gafarata. La taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗauki tsammani daga rahamar Allah. In kun yi laifi ku tuba. To yau masifar malam, istighfarin ma ba ma iya yi.
Wallahi mutum ya zauna ya ware lokaci ya ta tuba kafin asubahi, kafin ya zo masallaci, ko ya zo masallacin ya zauna ya tuba. Wallahi sai shaidan ya ce ɗauko wayarka ka duba WhatsApp ɗinka da Facebook ɗinka da Twitter ɗinka da kaza, ba zai bari ka yi istighfari ba. Kuma Allah ya ce bayan Allah wabil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na ƙwarai su ne wanda a dab da asubahi suna zama suna ta yin istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi jama'a, mutuwa ba ta da daɗi. Wallahi rayuwar kabarin nan, malamai, akwai haɗari, bai da daɗi. Wallahi kada mu kuskura mu koma ga Allah ba tare da muna tuba ba akan laifuffukan mu ba. Ku sani cewa wannan duniyar da wannan zamanin a cike yake da zunubai da sabon Allah. Zamanin ya canja, ba irin da ba ne. Yanzu abubuwan sabon Allah suna nan da yawa. Yanzu da kuɗin mu muke siyo kayan sabon Allah, mu ajiye, mu girki a gida, mu zauna mu gani mu kalla. Mutum ya zauna dirshan yana kallon tsiraici a gidansa, yana kallon mata, yana kallon balagaggu, yana kallon ƙanana da manya, yana kallon kaɗe-kaɗe, yana kallon raye-raye da kuɗinsa. Baya tuna cewa wannan abin da yake gani fa Allah zai tambaye shi. Da kuɗinmu muke zuwa mu sai waya babba, mu ta buɗewa muna jin kiɗa. Ƙalla mutum ya yi ni bai buɗe wayarsa ya ji kiɗa ba. Ƙalla mutum in dai zai buɗe Facebook ɗinsa ya duba, sai kaga wata mace tsirara. Wannan ganin da kai, kana jin Allah ya bar maka ne? Istighfari ne zai yafe ma in kana yi. Wannan tsiraicin da kake gani, da wanda yake lazimtan ma yin abun ma kullum, ya zama zunubinka ya fi istighfarinka yawa, an shiga uku. Laifuffuka sun yawa a duniya: sabon Allah, ƙarya, caca, zina, cin riba, yaudara, cin amana, ha'inci, zamba cikin aminci, luwaɗi, neman maza, neman mata, maɗigo, ɓarna, ta'addanci, zubar da jini, kashe-kashe, tijarar ɗan adam, sata na kuɗin gwamnati, sata a masallaci, sata a gida, sata a makaranta, yara, sata, ha'inci, ɗiban kuɗi a kasuwa, yaudara, matan aure, ɓarna, sata, maganganu na batsa, hira, giba, yi da mutane, kallace-kallace da Allah ya haramta, zunub kasira. Idan ka kawai aka bar maka abin da ka fita yau kaka kalla, kaka kalla, aka ce a ware wanda Allah ya yadda ka kalla, a ware wanda Allah bai yadda ba, abin bai da daɗi. Abin da kunnen ka kurin ya ji maka a rana, da labarin da wani ya kawo maka, da wanda kai ka je ka faɗa, wannan kaɗai ya ishe ka tashi hankali. Yanzu muna da wani lokaci da za mu zauna a banza haka, ba za mu ambaci Allah ba, ba za mu istighfari mu tuba ba. Ga yadda yau mutuwan nan ta zama tafi komai sauƙi arha. Yanzu yanzu sai ka ji an ce wani ya tafi. Ba ta bambance mai lafiya da marar lafiya, ba ta bambance wanda ya daɗe da wanda bai daɗe ba, ba ta bambance wanda ake son sa da wanda ba a son sa, ba ta bambance mai dogon buri da mai gajeren buri, ba ta bambance ƙosashe da wanda ke cikin yunwa. Kawai lokaci ne kawai da ta zo sai ta ɗauke ka, kawai ta bar mutane da jimami da wayo Allah an shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafi girman istighfari shine sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Wannan istighfari Annabi Rahama sallallahu alaihi yana faɗa, duk wanda ya yi shi da safe, Allah ya sa ya mutu a wannan safiyar, dan aljanna ne. Duk wanda ya yi sayyidul istighfari da yamma ya mutu a wannan yammacin, dan aljanna ne. Kar ka kuskura cikin zikirinka na safe ko na yamma baka yin sayyidul istighfari. Ga sunan kala kala a littattafai, malamai sun ruwaito su duka, bawa zai iya yi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera wala yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, na zalunci kai na zalunci mai yawa, ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. Ka gafarta mun gafara daga gare ka, ka ji kaina, lalle kai ne mai gafara mai jin kai. Wani hadisin Bukhari da Muslim, Abubakar ne ya tambayi Annabi, ya ce wani addu'a zan rinka yi? Ka koya mun addu'a da zan rinka yi idan na yi tahiya kafin na yi sallama.
Annabi ya koya masa wannan istighfari ne. Rabbi firli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri. Ya Allah, ka yafe mun kurakuraina da ainihin wato jahilci na da wuce gona da iri na a cikin al'amari na kulli duka, abinda ka fi ni sani da wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya Allah, ka yafe mun kurakuraina, ka yafe mun ganganci na, ka yafe mun abinda na yi da wargi. Wa kullu zalika indi. Allah, ka yafe mun duk abin da ya gabata, wa ma akhartu, da abin da ya jinkirta, wa ma asrartu, da abin da na ɓoye ne na zunubi, wa ma a'lantu, da abin da na bayyana. Kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa, kai mai iko ne akan komai. Jumhurin malamai suka ce mutum ya ci cewa atubu ila Allah, atubu ila Allah, atubu ila Allah, shi ma istighfari ne. Rabbi firli wa tuba alayya innaka antat tawwabur rahim istighfari ne. Rabbi firli, rabbi firli, rabbi firli, shi ma istighfari ne, kamar yadda a cikin Sunan Darimi da Nasa'i. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, Sunan Abi Dauda, shi ma istighfari ne. Astaghfirullah wa atubu ilaik, Sunan Abi Dauda, shi ma istighfari ne, hadisi hasan. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaik, Sunan Abi Dauda, shi ma istighfari ne. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, shi ma istighfari ne. Sunan al-Kubra a cikin Nasa'i. Subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Imam Tabarani ya rawaito, shi ma istighfari ne. Suna nan da yawa barkace, ko kai wancan, ko kai wannan, ko kai wancan, ko kai wannan. Falalan istighfari ko tana da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Ibnu Umar ya ruwaito, yace wallahi yana zaune a wuri guda muna irga istighfarin da Annabi, sai mu irga 100. Haka muke satan mu dan ji kawai ana cikin zance mu je astaghfirullah wa atubu ilayhi. An yi magana, an yi magana, an tattauna, duk magana Allah ake yi, su ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Annabi wajen majalisi ɗaya, Ibnu Umar ya ce wallahi kafin ya tashi muna lissafa Annabi yana yin guda 100. Shi da fa an fa yafe masa. Imamu Zuhuri ya ce Annabi ya yi rantsuwa kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito, wallahi ina tuba zuwa ga Allah sama da sau 70, kamar yadda na gaya mana. Hadisi sahihi, riwayar Bukhari. A wata riwaya, duk wanda ya yawaita istighfari, Ibnu Abbas yake cewa Annabi ne ya faɗa, duk wanda ya yawaita tuba da istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, duk wani bakin ciki Allah sai ya buɗa mai. Kaji malam, yau sau nawa yau zamu iya irga barkace abin da yake samu bakin ciki da damuwa? Wani wallahi malam bacci baya iya yi saboda damuwa da bakin ciki. Annabi ya ce maganin damuwa da bakin ciki istighfari. Duk wanda ya yawaita istighfari, duk wani bakin ciki sai Allah ya bashi mafita akai. Sannan duk wani kunci na rayuwa sai Allah ya warware masa albarkacin istighfari. Ashe wanda yake so ya samu fita daga kunci, yake so ya samu yayewar damuwa, ya yawaita istighfari. Yace kuma warzaqahu min haythu la yahtasib. Allah yayi alƙawari sai ya azurta bawan ta inda baya tsammani akan istighfari kawai. Kurun kai ta astaghfirullah, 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 atubu ilayh, astaghfirullah, ka tai kana maimaitawa. Abu Huraira ya ce ni ɗinnan nakan nemi istighfari in tuba zuwa ga Allah a rana ɗaya ina yin guda 12,000. Abu Huraira fa malam ya ce wallahi ina istighfari rana ɗaya nakan yi sau 12,000. Shi 12,000 yake yi. Idan Abu Huraira zai istighfari guda 12,000 a rana, ni yasu in ji mata da faɗa, ni guda nawa ya kamata na yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Rabah ibn Amr al-Qaisi wani bawan Allah ne, yace ni ina da zunubai Allah ba. Wani bawan Allah ya yi wa kansa hisabi tun lokacin da ya balaga har zuwa lokacin da yake raye, sai ya ga cewa alhamdulillahi laifin da ya iya sani cewa shi ya saba wa Allah bai wuce laifi 36 ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Tun da ya balaga har zuwa shekarun da ake riwayar, ya zauna ya karanta wa kansa laifuffukan da ya yi. Ashe su salaf Har zama suke suna tunanin na yi kaza, na yi kaza na laifi. In baka bincikawa, baka tunatar da kanka laifin da kai, shedan nuna ma zai ai baka da zunubi. Amma ka dinga gaya wa kanka cewa kayi kaza, kayi kaza. Wallahi malam da ya zo duba sai ya ga bai wuce a iya wanda ya sani, sai ya ga cewa laifin da ya yi wanda ya sani fa, banda wanda bai sani ba, ba su wuce 36 ba. Ya ce sai na ɗora wa kaina nauyin kowane laifi ƙwaya ɗaya sai na masa istighfari 100,000, 100,000, 100,000 sau 36. Ya ce ba wannan ba, kowane laifi da na yi, na yi wa Allah alkawari sai na yi raka'a 1000, zan yi ta nafila. Wannan kawai ina neman Allah ya fi mun laifi ne ƙwaya ɗaya fa da na yi. In yi biyu yau in rubuta aji, in yi 10 yau in rubuta aji, duk wannan akan laifi ɗaya ne. Ya ce yusalli li kulli zallatin alfa raka'a. Ya ce kai ba wannan ba. Ya ce alfa raka'a ɗin nan da na yi alƙawari, duk tsayawa idan na tsaya sai na sauke Ƙur'ani, sai na yi khatama raka'a ɗaya. Gaba ɗaya rayuwar ya ɗauke ta akan mai tuba da istighfari. Ba mamaki yayi ko Sayyidina Usman ai arwaito yana yin khatama a raka'a ɗaya a wuturi. In ya buga Allahu Akbar tun daga bayan isha ya ta karatun Qur'ani. Insha Allah ta'ala sai alfijir ya keto ya gama sai rukuyi. Usman bin Affan. Malam mu fa wasa muke yanzu. Shi Qur'ani in ya zauna malam bai da wahala. Ko yanzu a cikin malaman nan na wannan zamani akwai wani babban malami makarancin Qur'ani a ƙasar Misra, yana cikin masu rubuta Qur'ani da gyaran Qur'ani da ake buga a duniya, Sheikh Al-Masrawi. Wata rana ana hira da shi a wani gidan talabishin, ya ce ai rabansu da ya buɗe Qur'ani ya buɗe ya gani sama da shekara 30. Da ka yake kawai. Istihdarin kawai yake. Da ya zauna kawai kafin ya tashi ya yi izo 20, ya yi izo 10 a hanya Qur'ani, a gida za a kwanta Qur'ani, in an zo ofis ba a wani abu Qur'ani. Sama da shekara 30 bai buɗe Qur'ani wai yau ya karanta da sunan wani guri ya makale masa ko bai gane ba. Da ya fara kuma da dukkan kira'o'i fa. Sananne ne, yana nan a ƙasar Qatar yanzu. Ya gudu hijira ya bar Misra ya koma can. Malam akwai masu bautar Allah da gaske. Ni da kai kam sai dai Allah ya fi mana. Muna cikin zunubi tsundum ga sakaci. Mun samu dama amma ba mu aiki da dama. Mun samu lokaci amma ba mu aiki da lokacin. Wani yanzu yana zaune a ofis ɗinsa baya komai sai dai ta kallo ko ta danne-danne, amma ya buɗe baki ya ce astaghfirullah ba zai iya ba. Akwai ranar nadama. Duk wanda zunubinsa ya yawaita, duk wanda zunubinsa ya yawaita har ya kai ba zai iya irga zunubinsa ba, to ya rungumi istighfari yayi tayi ba irge, ba wani lissafawa, kawai ka ta zubawa. A cikin ku da ni da ku akwai wanda ya isa ya ce zunubi na ƙwaya kaza ne? To kaga ba mu da buƙatar irga istighfari, za mu yi tayi ne kawai, muna zunubin muna yi, muna yi zunubi muna yi. An ruwaito magabata salafu salih akan istighfari da muhimmancinsa. Wallahi har suna bin waɗanda suke ganin ba su saba Allah da yawa ba, suna tawassuli da addu'o'insu cewa su roƙan musu Allah, Allah ya yafe musu. Umar, ai ka san Umar ibn Khattab? Umar ibn Khattab yakan bi yara ƙanana, ƙaramin yaro Umar sai tsaye da shi ce kai ka ɗaga hannu ka ce Allah gafarta wa Umar. Wallahi kai ke. In ya samu taron yara sai ce kai istaghfiru li Umar Ibn al-Khattab, ku ce Allah ya fi Umar Ibn al-Khattab. Yanzu kana jin zaka iya rayuwa baka istighfari? Ka yaudari kanka. Sun ce wai sun baka wuridi ko sun baka wani abu wai ka je kai abin da ka ga dama.
Wallahi ƙarya yake. Duk wanda ya ce ma ka je kai abin da ka ga dama, ya kashe ka, ya gama da kai, ya yanka ka bi ghairi sikkin, ya yanka ka ba wuƙa. In Umar zai bi yaro ƙarami ya ce kai ka ce Allah ya fi Umar, ni fa kai fa ka taɓa cewa ‘ya'yanka ka tara su ka ce ku yi min addu'a Allah ya fi mun? Baka san Allah yana karɓar addu'ar yara ba? Ai bakin nasu yana tsarki, su ba su kai munzalin zunubi ba ai. Kuma Allah yana tausayin su sama da yadda yake jin tausayina da kai da yara da dattawa tsofaffi. Me yasa ba za ka nemi tawassuli da addu'ar ‘ya'yanka ba da marayunka ba? To ba shi kadai ba, da yawa cikin magabatanmu na ƙwarai an ruwaito sukan bi ƙanana su roƙi cewa su yafe musu, Allah yafe musu. Abu Huraira, Abu Huraira da ɗazu muka ce ya ce yana yin istighfari a rana ɗaya sau 12,000, amma duk da haka yakan bi yara da suke karatun allo a makaranta ta Islamiyya, al-kuttab, inda ake koya yara karatu, sai ce istaghfiru li Abi Huraira, ku neman wa Abu Huraira gafara. Sai su ce me za mu ce? Sai ce ku ƙulu, ku ce Allahumma ighfir li Abi Huraira. Sai yara duk su daga hannu sai suna Allahumma ighfir li Abi Huraira, sai rinka amin, Allahumma ighfir li Abi Huraira, sai rinka amin. Abu Huraira, Abu Huraira, duba aikin da ya shuka, duba alherin da ya yi, duba ibadar da ya yi, duba matsayinsa, duba kusancinsa da annabi. Amma wallahi yana neman wani ya roƙan masa Allah ya yafe masa. Da haka ku riƙi istighfari, yana da amfani kuma yana da kyau. Akwai wuraren da ake so a yawaita yin istighfari. Ko yaushe ana so mutum ya istighfari, ko yaushe kawai, ba wani lokacin da aka ce mutum bari istighfari ba. Idan an gama ibada, kowace ibada ka gama kawai ka istighfari, Allah yana karɓa. Idan zaka fita daga banɗaki ana istighfari, gufranak. Ana istighfari bayan an gama sallah. Ana istighfari lokacin roƙon ruwa. Ana istighfari bayan an gama alwala. Duk wani akwai hadisai a kai. Ana yin istighfari lokacin shiga masallaci da fita masallaci. Ana istighfari a cikin sallah, a wajen buɗe sallah, ruku'i da sujjada akwai addu'o'i na istighfari da tsakanin sujjada guda biyu. Ana istighfari idan an yi kunuti a raka'ar ƙarshe. Ana istighfari in an gama sallar dare. Ana istighfari in an zo yi wa mamaci ainihin wato addu'a, kai masa, kai wa kanka. Ana istighfari lokacin da kai giba, kai da wani, sai ka ce astaghfirullah. Ana istighfari lokacin da za a kwanta bacci. Ana istighfari lokacin da ka gama kowane aiki, duk aikin da ka gama sai ka ce astaghfirullah. Ana istighfari duk lokacin da ka zauna a wani wuri ka tashi. Ana istighfari duk zunubin da ka aikata ka ce astaghfirullah. Ana istighfari in tsufa ya zo maka kaga rayuwarka ta kai ƙarshe, ka yawaita istighfari. Ana istighfari lokacin da kaga shekarunka sun yawaita, to ka koma ga Allah. Allah ka yafe mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.